Gwamnatin Tinubu na ƙoƙarin amfani da dalilai na tsaro ta kassara mu. Zargin 'yan sabuwar tafiya da ke ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC a Najeriya kan gwamnatin Tinubu. A wani martani ga Bayo Onanuga, mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkar yaɗa labarai da wasu tsare-tsare. Onanuga dai ya wallafa a shafinsa na X, wato Twitter, cewa wasu jigajigan 'yan siyasa a Najeriya na haɗa kawuna wuri guda don kawar da gwamnati mafi hangen nesa wacce ta kawo sauyi. ADC ta bakin kakakinta na riƙo Bolaji Abdullahi ta ce ba ta da wata manufa ta raunata dimokuraɗiyya a Najeriya, illa dai tana ƙoƙarin ceto 'yan ƙasar ne daga abin da ta bayyana mulkin rashin cancanta da gwamnatin Tinubu ke yi. Bolaji Abdullahi ya nuna damuwa kan irin yadda jam'iyya mai mulki ke mu'amalantar masu adawa da ita, tare da jefa tambaya a gare ta kan yadda ta tayar da hankali kan siyasar 'yan adawa. Jam'iyyar ta ADC ta ce wannan magana ta Bayo Onanuga wata alama ce da ke nuna gwamnatin APC na shirya mata makarkashiya ta yadda za ta yi amfani da dalilai na tsaron ƙasa ta kawo cikas ga harkokin siyasar ta na yau da kullum. Sabuwar tafiyar ta ja hankalin shugaba Tinubu ya gargaɗi mataimakansa, musamman waɗanda ta ce suna furta wasu kalamai marasa tushe kuma masu matuƙar haɗari ga siyasar Najeriya. Wannan dalili ya sa kakakin na ADC Bolaji Abdullahi ke kira ga ƙasashen duniya, ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama da ma masu sanya idanu kan harkar zaɓe da su kura idanu kan siyasar Najeriya, tare da kira a gare su su kama gwamnatin Tinubu da laifi kan duk abin da zai murƙushe 'yancin siyasar wani ɗan ƙasa. Wannan ba shi ne karan farko da sabuwar tafiyar ta 'yan adawa ke zargin gwamnatin ta Tinubu da yunƙurin yi musu katsalandan ba. Ko a baya sun zargi hukumar zaɓe INEC da haɗa baki da gwamnati wurin jan ƙafa a rajistan jam'iyyarsu ta ADA, kafin daga bisani suka sanar da komawa jam'iyyar ADC. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.